Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa mawala. Ina wato murna sosai ga yau wato ranar Idi. Ina gaishe da duk waɗanda ake tare da su, musamman a nan Alfurkan, kamar shi a Sheikh Professor namu Dr. Bashir Aliyu Umar. Ina gaishe shi da kuma mahaifinsa da kuma wato su iyalaina kamar Maman Maryam da kuma Maman Imam. Kwarai da gaske ina jinjina musu sosai duba da ƙoƙari da suka yi ta yi da mu a lokacin azumi, wato iyalaina kenan. Na gode musu sosai. Sannan kuma ina daɗa wato gaisar da abokin aikina a nan, Ismail Muhammad, wanda musamman ƙoƙari da suka yi ta yi wajen sallan tarawih da sallan tahajjud da kuma jagoranci wajen gudanar da harkar masallaci. Ina musu wato jinjina ta musamman, da kuma shi wato Fahama, da kuma irin ƙoƙari da kuma wato yadda 'yan agajinmu suka yi ta ƙoƙari wajen kai kawo saboda masallaci ya zauna lafiya. To wannan abu ne da ya kamata a jinjina musu sosai. Kuma muna daɗa gaishe da mutanenmu na nan Africa TV, su ma wajen kai kawo da suka yi wajen ɗauke-ɗauken wato kyamarori da sauran abubuwa, ɗaukan karatu da sauran abubuwa da suka yi ta yi a masallaci, su ma muna jinjina musu sosai ƙwarai da gaske. Da kuma wato bayan Allah da ake tare da su a ciki a sahun gaba, kamar su Malam Nura da kuma su Ababa da kuma su Malam Arafat da su Malam Amir, wanda suke nan sahun gaba, su ma muna wato gaisuwa sosai a gare su, da kuma su alarammomi irin su Malam Ahmad, su Malam Alkisa'i da kuma su Malam Ibrahim da sauran my sheik, wanda nake ce da shi my sheik, Malam Khalil kenan, da kuma Khalil Ƙarami, Khalil ɗin doctor kenan. Duk waɗannan wato ina gaisuwa sosai, ina gaishe su da fatan wato sun yi sallah lafiya. Da kuma ina gaishe da wato zan koma kan iyalina kenan again, su Maryam da sauransu da kannanta da sauransu, su ma ina gaishe su sosai. Sannan kuma ina gaishe da mai martaba Sarkin Biu, ina gaishe su sosai, ina gaishe shi, ina gaishe shi sosai. Bundisa, muna gaisuwa sosai, muna jinjinawa sosai. Allah ya sa an yi sallah lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode sosai, musamman da Africa TV suka ɗauki wannan wato wannan gaisuwa. To alhamdulillah, su ma muna gaishe su sosai. Abin da ya kama daga kan Dr. Habib zuwa kan Abdullahi Umar, alhamdulillah muna gaishe su sosai. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba zan manta ba, akwai babban malami na wanda kwana biyu ba a haɗu ba, shi ma ina gaishe shi, shine wato Malam Ahmad Gumi kenan, tare da Sheikh Algarkawi da su Malam Rabi'i a nan Kaduna. To ƙwarai da gaske su ma ina gaishe su. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa tafsirai da wasu abubuwa da aka yi na ibada, tahajjud da kuma su tarawih da aka yi, Allah ya karɓa. Fatanmu Allah ya karɓa, Allah ya saka musu da alkhairi. Da kuma malamanmu na Bauchi da su kamar irin su Professor Mansur da sauransu, irin su Malam Muktar na Yola, su ma muna gaishe su sosai. Allah ya saka musu da alkhairi. Su Birnin Kudu duk ba za mu manta da su ba. A Malam Dr. Abubakar kenan Birnin Kudu, shi ma muna gaishe su sosai, muna gaishe su. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba zan manta da wato dagacin Hotoro ba, wato Alhaji Yahaya, shi ma muna gaishe shi tare da ɗan uwansa Malam Bashir mai unguwar Ladane kenan. Su ma muna gaishe su. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa wannan ibadan da aka yi ya zama wato karɓaɓɓe. Muna gaishe da al'ummar musulmi da fatan kowa da kowa ya yi sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.